Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana akan Alƙur'ani mai girma, tun daga saukansa da tarifinsa da sunayensa da siffofinsa da tattaro shi da aka yi da yadda ya kamata a karanta shi da sauransu. Insha Allah ta'ala wannan shiri zai yi bayani a kansa. Ɗan uwa musulmi, saninmu na cewa duk wata al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a doron ƙasa, ya turo mata da annabi kuma turo mata da manzo, an saukar mata da littafi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mata da mai gargaɗi. Bambanci da ke tsakanin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran al'ummomi, kasancewar littafinta littafi ne gamamme, littafi ne wanda saƙonsa ya shafi kowa da kowa, da fari da baƙi da ja da balarabe da ba'ajame, da kowa da kowa ya shiga ƙarƙashin saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da sauran al'ummomi za ka ji Allah na cewa wa ila thamuda akhahum saliha, wa ila adin akhahum huda, wa ila madyana akhahum shu'aiba. Kowace al'umma an turo mata da annabanta da saƙonta kawai iya ita al'ummar. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi da Alƙur'ani, sai aka ce da shi qul, ka ce da mutane, ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya, kowa da kowa, da bature da balarabe da baki da fari da kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Saboda haka saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saƙo ne wanda ya gama kowa. Shi wani Alƙur'ani mai girma, menene shi Alƙur'ani matukuna? Alƙur'ani lafazi ne na Larabci, ma'anansa karatu. Aka ce maka Qur'an ana nufin qira'a, karatu. Allah madaukin sarki yana cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ay inna alaina jam'ahu laka fi qalbika wa qira'atahu. Allah madaukin sarki ya gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama cewar kar ya yi gaugawan karatun Alkur'ani tare da mala'ika Jibril alaihi salam. Saboda haka Allah ya ɗau nauyi ya tattara masa Alkur'ani mai girma cikin zuciyarsa, ya haddace shi cikin sauƙi, sannan kuma ya sauƙaƙa masa karatunsa. Shine wa qur'ana ay wa qira'ata. Fa idza qara'nahu, idan muka karanta Alkur'ani, fattabi' qur'anahu, ma'ana ka bibiyi karatunsa. Kenan Alqur'an bi ma'ana alqira'a. Amma kuma ana itlaqin wannan lafazi akan kacokan Alqur'ani mai girma. Wannan istilahi ne na malaman Qur'ani. Qur'ani daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas ana kiransa Alqur'ani. Sura guda ɗaya ana kiransa Alqur'ani. Kai ko da aya ce guda ɗaya ka karanta, ana iya kiran wannan ayar Alƙur'ani mai girma. Malaman Ƙur'ani suka yi tarifin ainihin Alƙur'ani mai girma istilahan, sai suka ce Alƙur'an kitabullahi almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam المعجز بلفظه ومعناه المتعبد بتلاوته المنقول إلينا بالتواتر الموجود في المصحف المكتوب في المصحف من سورة الفاتحة إلى سورة الناس. Malaman sun tarifi daban-daban, amma wannan tarifin shine tarifin jami'un mani', shine tarifin da ya tattaro dukkan ma'anonin sauran tarifai. Me ake nufi da wannan? Alqur'ani littafin Allah, kitabullah littafin Allah ne. Daga cewa littafin Allah haga ya kore duk wani littafi da ka sani na halittun Allah. Kenan littafin Allah daban yake, an danganta shi ne zuwa Allah, idafa ila Allah ta'ala.
Saboda haka wannan ya fitar da duk wani littafi wanda ɗan adam ne ya yi ko aljani ne suka yi, wannan tarifin ya fitar da shi. Almunazzalu, almunazzalu wanda aka saukar, wanda aka saukar, wanda aka saukar ɗin nan ya fitar da me? Ya fitar da sauran maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar mana da dukkan maganganunsa ba. Akwai maganganunsa tare da shi wanda bai sanar da mu ba. Don magana ta Allah siffa ce zatiyya tare da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya siffanta kansa da mai magana kuma yana magana. Kuma ba wai ya gama magana ba ne, a'a, yana nan yana magana kuma zai yi magana har gobe kiyama. A lokacin da kafirai za su kasance cikin wuta, shine mai cewa ihsa'u fiha wa la tukallimun. Wannan magana ce. Da saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana magana kuma maganarsa ba ta karewa. 'Yan adam ko kuma halittun Allah su ne maganganun su ke karewa, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala maganganunsa ba sa karewa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ka ce da su law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, anda za a ce dukkan tekun duniya, dukkan tekun duniya, Atlantic Ocean ne, Indian Ocean ne, Pacific Ocean ne, da duk wani ocean da ka sani wanda yake su da yawancin doron ƙasa da muke ciki. Malaman zamani sun tabbatar da cewa wannan doron ƙasa da muke kai 72 ko 73% na doron ƙasa ruwa ne. Sauran 27% shine doron ƙasa da mutane suke zama. Ta saboda haka yawancin ƙasan ruwa ne. An da za a ce wannan ruwan, wannan tekun duka an haɗe su baki ɗaya sun koma tawada domin rubutun maganganun Allah, wallahi tallahi dukkan tekun nan za su ƙare, maganar Allah tana nan bata ƙare ba. A wata ayar Allah yana cewa law annama fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Dukkan teku guda bakwai ka haɗe su su zanto tawada na rubutu. Duk wata bishiya da ka sani a doron ƙasa a maida su alƙalami na rubutu, wallahi sai sun gama rubutun maganar Allah, sai sun gama rubutun maganar Allah sun ƙare baki ɗaya. Wannan itatuwa sun ƙare, wannan teku sun ƙare, maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da saura. Ta saboda haka iya daga cikin manhajin Ahlus sunna wal jama'a cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, yana magana, zai ci gaba da magana. Mu'tazilawa da jahmiyawa su ne waɗanda suke cewa Allah baya magana. Duk wata aya ta maganar Allah cikin Alƙur'ani mai girma sukan mata tawili. Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Ya jahmiya suke karantawa? Wa kallama Allah Musa taklima. Mana Allah madaukakin sarki Annabi Musa ne yi magana da shi, shi baya magana. Ana hawance wa kallama Allah, kaga Allah sun mayar da shi mafu'ulun bihi mansubun bil fatha li adami ittisalihi bi shay. Musa kuma sun mayar da shi fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif al-fathatu al-muqaddara ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur. Amma kuma asalin ayar a dukkan ƙira'o'i guda bakwai ko guda 14 shine wa kallama Allahu bir raf'i wa kallama Allahu Musa taklima. Allah shi ya magana da Annabi Musa. A cikin suratu Taha shi ya kira Annabi Musa, ya Musa, shi ya kira shi, inni ana rabbuka fakhla'na alaik, shi ya kira shi ya magana. Idan suka iya tawilin wannan ayar, ya za su yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya magana da shi. To saboda haka babu yadda za a yi ka kawar da wannan sifa ta magana ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana magana ko da lokaci. Muna kan tarifi ne, kitabullahi almunazzal. Almunazzal ɗin nan ya cire wato duk maganar Allah da ba a saukar ba. Akwai maganar Allah cikin Allahul Mahfuz wanda ba a saukar ba.
Akwai kuma maganar Allah wacce take sifa ce zatiya tare da shi wanda ba bai yi ta ba, amma wanda aka saukar shine Alƙur'ani mai girma. Ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa aka saukarwa? An saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fitar da duk wata maganar da aka saukarwa wani annabi ba Annabi Muhammadu ba, kamar Attaura ga Annabi Musa alaihi salam, kamar Injila ga Annabi Isa alaihi salam, kamar Zabura ga Annabi Dawud alaihi salam da dai sauransu. Sai ce al-mu'jizu bi lafzihi wa ma'anahu, wanda yake gagara koyo ne da lafazinsa da ma'anarsa. Alƙur'ani mai girma gagara ba ne, gagara koyo ne. Allahu akbar. Duk wata mu'ujizar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa wani annabi daga cikin annabawansa babu ita a doron ƙasa yau. Ina mu'ujizar Annabi Salih alaihi salam? Ina sandar Annabi Musa alaihi salam? Duk wata mu'ujiza da ka sani ta kau, bata saura ba. Mu'jiza hatta shi kanshi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yawancin mu'jizozinsa alhissiyya sun ƙare tun zamaninsa, amma kuma Alƙur'ani mai girma yana nan. Shi kaɗai ne mu'jizar Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa wanda ya saura kuma bai ƙarewa. Yana ci gaba da ƙalubalantar bayan Allah banu Adama har zuwa gobe kiyama. Jama'a, an saukar da Alƙur'ani mai girma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakiyar tsantsan Larabawa wa'anda suka kai matuƙa wajen iya Larabci. Tun da aka yi duniya ba yi al'ummar da suka iya Larabci irin Larabawan jahiliya ba. Waƙensu, ko in ce waƙoƙinsu da muke karantawa a rubuce yau, in kana karantawa wallahi ka san cewa sun iya Larabci. Yanzu ka ɗauki waƙar Imru'ul Qais, yana siffanta dokinsa a yaƙi, iya cewa mikarrin mufarrin muqbilin mudbirin ma'an ka julmudi sakhrin hattahu sailu min ali ko min alu lahu aytala dhabin wa saqa na'amatin wa irkha'u tirhalin wa taqribu tatful. Malam, wa'ansu kalmomi wallahi sai ka ɗauki dictionary ka duba da kyau kafin ka fahimta. Kasancewar su Larabawa ne, masana Larabawa da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙalubalance su da Alƙur'ani mai girma su zo da kwatankwacinsa. Allah ya ce qul, ka ce da su, la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ka ce da su inda da mutane da aljanu za su haɗa ƙarfi da ƙarfi su taimakawa juna domin su producing kwatankwacin wani Alƙur'ani mai girma, su fito mana da kwatankwacin wani Alƙur'ani mai girma, ba za su iya ba ko da sun taimakawa juna, kuma ba su iya ba. Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa musu ƙalubale, ya ce am yaquluna iftara, ko suna cewa an ƙago wani Alƙur'ani ne ba maganar Allah ba. Ce qul fa'tu bi suratin mithlihi muftariyatin wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ka ce da su su zo, ka ce da su su zo da surori guda 10 kwatankwacinsa. Lokaci ya mana halinsa, a nan za mu dakata, sai zama na gaba insha Allah ta'ala za mu ɗora akan tarihi inda muka soma. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح.